إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار. بايك يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci na 1 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Maka zuwa Madina 1447 daidai, wanda ya zo daidai da 18 ga watan biyu shekara ta 2026 miladiya, a wannan masallaci na Agga Islamic Center, bisa kaddarawar Allah Maɗaukakin Sarki da hikimansa da iliminsa da ikonsa, ya kaddara sake haɗuwanmu don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sadar da mu da alkhairan da suke cikin wannan wata. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon azumtansa da tsayuwa a cikinsa kuma ya karɓa mana. Babu shakka in muka duba za mu ga rayuwa tana gudu, rayuwa tana gudu ƙwarai da gaske. Shekara ta wuce, shekara ta zagayo dandanan. To haka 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 kawai wata rana sai dai ka ji ana saka a cikin kabari. Haka rayuwar take dama. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya janyo hankalinmu ce, ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad. Allah ya ƙara cewa taqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, ya ku wanda kuka yi imani. Kaga ba ma ga magarin mutane ake magana ba fa, ana maganin masu imani ne, wanda suka yi imani da Allah Maɗaukakin Sarki. A cikin musulman ma zaɓaɓɓu ake magana a kai. Duk inda ka ji Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, to ba ga magarin mutane yake magana ba. A cikin musulman ma ba duka ba, wanda suka yi imani. Dan ba kowane musulmi ba ne yake zama mumini. Kowane mumini musulmi ne, amma ba kowane musulmi ba ne yake taka daraja da mataki na imani. Domin imani mataki ne, sai ka yi aiki tukuru kafin ka kai daraja ta al'iman. To Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, ya ku wanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki. Kowace rai ta duba ta ga me ta gabatar magobenta. Tabbas in aka tashi rayuwar duniya kowa fafutuka yake yi, ya zan yi kaza, ya zan yi kaza, ya zan yi kaza. Duniyar aka sa gaba, to lahirar ma Allah Maɗaukakin Sarki ya ce to kar a manta da ita. Me ka gabatar wa kanka a gobe? Duk abubuwan da kake gani na jin daɗi a duniya, Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mana shi ne don mu ji daɗin bauta masa, ba don mu manta da shi ba, ba don mu manta asalin dalilin zuwan mu duniya ba. Duk abin da ka gani na rayuwa na jin daɗi, to Allah ya yi shi ne, ya hore mana shi don mu ji daɗin bauta masa, ba don ya zanto wannan abin kuma muka koma muka karkata zuwa gare shi ba. To in ka duba da yawa hadafin duniya ne kawai. Gobe zan yi kaza, jibi zan yi kaza, shekara mai zuwa kaza kaza, ko yaushe hadafin gaba kawai. Mutum baya tuna cewa akan hanya zai iya samun matsala. Akan hanya mutuwa tana iya zuwa kawai ta ɗauke mutum ta tafi da shi. Da haka nake janyo hankalina da 'yan uwa, ya kamata dukkanmu kowa ya makan shi hisabi, mu ga me muka gabatar ma kanmu. Wannan yini da muka zo wallahi ba ƙaramin ganima ba ne. Da yawa suna so su zo Ramadana ba su zo ba, ana tare da su, amma kuma Allah maɗaukin sarki ya ɗauki ransu. Da ni da kai da mu gashi mun zo Ramadana. To kaga fagen namu ne, Allah maɗaukin sarki ya hore mana rayuwa da numfashi mun kawo. To me ya kamata mu yi shine mu koma mu duƙufa alkhairan da suke cikin wannan wata ɗin, mu yi ƙoƙari mu same su.
Ba wani wata na musulunci da ake buɗe ƙofofin aljanna sai Ramadan. Guda takwas duka ake buɗewa. Ba wani wata da ake kulle ƙofofin wuta guda bakwai sai Ramadan. Ba wani wata na musulunci da ake ɗaura shaidanu sai Ramadan. To kaga dukkan wani hanya Allah maɗaukin sarki ya riga ya hore maka. Dukkan wata dama Allah maɗaukin sarki ya baka dama. Ga mu a masallaci, wasu suna sun rayu amma suna asibiti, wani ba zai iya yin azumin ba. To ni da muke da lafiya har Allah ya kaddara muna iya zuwa har mu zauna ma a wurin tafsiri, to mu ƙoƙari mu ribaci wannan dama da Allah maɗaukakin sarki ya ba mu. Muna gode wa Allah maɗaukakin sarki da ya ba mu wannan dama ɗin. Sannan muna godewa Agga Islamic Center, ita hukumar Agga Islamic Center, musamman Board of Trustee, wanda su ne duk suka yi wannan tsare-tsaren don su ga an gabatar da komai lafiya kalau. Sannan kuma mu mika ta'aziyya zuwa gare su dai, a wannan shekara ɗin muka rasa mutane har biyu, muka rasa vice chairman da kuma shi chairman kansa. Ka gani? To wannan yake nuna maka ka zama mutumin kirki, duk inda addini yake ya zanto kana da hannu a ciki. Yanzu kaga ba sa nan, amma zaman nan da za mu yi suna da lada a ciki. Su suka tsara, su suka ce a yi, su suka tsara yadda za a yi din da yadda ake yi. To kaga suna cikin kabarinsu kuma lada yana kai musu. To wannan kawai ya ishe mu wa'azi, wannan wa'azi ne. Kai ma ka zama mutumin kirki, in zama mutumin kirki, in ga me na gabatar ma addini na, menene wanda ko bana nan lada zai dinga ishe ni. To muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta musu, ya musu rahama, ya haska kabarinsu. Mu kuma in tamu ta zo, Allah madaukakin sarki ya sa mu cika da imani. A sai akwai saƙonni kafin mu fara tafsiri wanda aka ce a isar ma 'yan uwa musulmi wa'inda matsaloli sun yawa akan wa'innan abubuwa. Na farko shine al-ihsanu ila al-ahl, kyautata ma iyalai. In ka duba kotuna, jihar Adamawa muke magana ba, Adamawa, kotunan shari'ar musulunci da ma wanda ba na shari'ar musulunci ba, matsalolin iyalai sun yi yawa. Kuma in aka duba kashi 90 mu ne, wallahi mu ne, kashi 90 mu ne musulmai. Abinda za mu zauna mai sulhu, za a kai kotu, ya dake ta, ya hana ta abinci, ga 'ya'yan shi bai damu da su ba. Duk irin matsalolin kenan, duk irin matsalolin kenan. To yana daga cikin abin da aka ce mu janyo hankalin 'yan uwa, kyautata ma iyali wajibi ne, haƙƙi ne Allah maɗaukin sarki zai tambaye ka. Su kuma su yi maka biyayya wajibi ne, haƙƙi ne Allah maɗaukin sarki zai tambaye su, Allah ba zai bar su ba. Na daga cikin wasiyar Annabi sallallahu alaihi wasallama yana gargara na mutuwa cewa ina muku wasiyya da riko da iyalanku. Manzon Allah yana kan gargara na mutuwa fa, ce ina muku wasiyya da ku riƙe matayenku, ku yi haƙuri da su, domin an halicce su ne daga haƙarƙari, shi kuma haƙarƙari a karkace yake. In ka ce za ka miƙar da shi, za ka yi ta karyawa, za ka yi ta karya shi, za ka yi ta sakin mata. Ba matar da za ka samu 100%. Haka ita ma kar ta yi tsammanin za ta samu miji bisa ɗari, 100%, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Da haka iya fasance ɗin da ka samu sai ka yi haƙuri da sauran bawan Allah, ita ma iya abin da ta samu sai ta yi haƙuri. Amma wallahi abin kunya ne a je gaban kotu a ɗauke ka wai kana shari'a da matarka ko matarka tana shari'a da kai. Wannan abin kunya ne, wannan abin kunya ne ga musulmi. Wallahi ya kamata mu gyara, ya kamata mu yi makan mu faɗa. Shi yasa muka ce fa Allah maɗaukin sarki ya baka saki, ita kuma aka bata hul'i, kowa aka bashi haƙƙinsa. Ba ka san ta, ka sake ta, kar ka cutar da ita. In akwai ɗabi'un da ba su yi maka ba, shi wani sun masa, in ka sake ta wani zai aure ta. Haka ita ma in ita ce ba ta son ka, ta nemi hul'i. Musulunci ya ba ta dama ta faɗa ta ce ba ta so. Dukkan wannan ya faru a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma dan ya zama darasi ga 'yan baya. Wata mata ta zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya manzo Allah, bana son mijina. Kuma wallahi sai da ta yabe shi, bana zargin addinin shi, bana zargin shi a ɗabi'a. Kenan addininsa mai kyau ne, ɗabi'unsa mai kyau ne. Dama su ne abin da ake duba in ka zo. A duba ɗabi'unka, a duba addininka, sannan a duba za ka iya riƙe ta ko ba za ka iya riƙe ta ba. To wannan abu ne mai matuƙar mahimmanci wanda wallahi za ka iya samun matsala a lahirarka Kai kana gani ka yi sallah ko ka je umara, ka yi hajji, ka yi zakka, ka yi waye, to wallahi iyalinka za su iya kai ka wuta. Wallahi da gudu ma za su kai ka wuta. Haka kawai ne Allah ya ce yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani? Ai ba haka kawai ba ne. Likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nu yughni. Ba haka kawai ba ne, ba haka kawai ba ne, akwai dalili. To wajibi ne sauke haƙƙin iyali. ‘Ya'yanka wajibi ne ka kula da tarbiyyansu, ka ba su lokaci, ka zauna da su, ka dinga jin tattaunawa. Wannan yana kasan ko taɓarɓarewan tsaro da ake ciki yana daga cikin tarbiyya, rashin tarbiyya da muke samu shi yake kaiwa zuwa ga babban abu fa. Abinda baka tunani sai ya faru, abin da baka tunani. Har yanzu ɗa wai yana jira baban shi ya mutu ya gaje shi, wai ya tare mishi hanya. Haba, babu tarbiyya. Kuma musulmi wani ma da shi ake haɗa baki a kidnapping babansa a karɓi kuɗi wanda ya sanadin zuwanka duniya. Wani da shi ake haɗa baki a kashe mahaifinsa. Haba, kaga tarbarbarewar tarbiyyan yayi yawa, yayi yawa. To don haka wajibi ne mu makan mu faɗa abin da za mu iya yin sulhu tsakaninmu, mu yi sulhu. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana ai, idan an samu matsala a cikin iyali ba yaɗawa ake yi ba. Fa ba'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Ai shi asirri, ina waliyanta, ba ta da kowa ne, kai ma baka da, su zo su zauna. In yurida islaha yuwaffiq Allahu bainahuma. Inda gaske ana son ayi sulhu, Allah zai sa ayi sulhu tun a nan wurin. In kuma suka ga ba zaman ba zai ayi saki, shikenan a sirrance, ba ma wanda ya sani, ba wanda ya sani. Amma sai an je kotu an tona maka asiri, ka tona mata asiri, to ka tona ma addinin ka asiri ga baki ɗaya kenan wallahi. To irin abubuwan da sun yawaita kenan, sai mu janyo hankalin yan uwa musulmi mi makan mu faɗa. Haƙuri wajibi ne. Haƙuri, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wallahi yayi haƙuri da iyalansa, yayi haƙuri da matansa, sun ɓata masa amma yayi haƙuri. To kai ma haka. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi saki. Ranan ma da ta zo ta ce, manzon Allah ya shigo ɗakin ta, ta ce a'udhu billahi. Manzon Allah ya ce kina neman tsari daga gare ni, to ki je shikenan na sallame ki. Kaga babu wani ɓata lokaci, ba zagi, ba wani musgunawa. To in baka son ta, ka rabu da ita mana, ka je ka auri wacce kake so. Ba sai ka cutar da ita ba, ba sai ka shiga haƙƙinta ba. Ita ma haka, in ba ta son mijinta faɗa, mijin ya sauƙaƙe mata, shikenan. Duka sai a yi shi a cikin sirri sirri, waliyi da wakili su zo su haɗu. Shi yasa kullum in muka ɗaura aure a nan muke faɗa, waliyi da wakili aiki ya hau kanku ba. Ba sai an tafi wurin alkali ba, ba sai an je an tona ma juna asiri ba. Akwai matsala, wa'innan su zo, wa'innan su zo, mu zauna a warware. An baya a cikin jin daɗi ko ana murna, ana farin ciki, an tara mutane, an ɗaura aure. To haka in za a rabu ake so ya zama sarahan jamila, saki mai kyau aka yi, saki mai kyau, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya umarce shi ya gaya ma matansa, wacce take son Allah Maɗaukakin sarki da manzansa, kuma tana so Allah Maɗaukakin sarki ya sakanka mata a gobe kiyama, to shikenan ta zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wacce kuma ba ta so, to Allah Maɗaukakin sarki ce ka gaya musu su zo, ka kyautata musu, sannan ka sake ta saki mai kyau, babu zagi, babu aibantawa, babu gaba da juna. Shi yasa ba addinin da ya san haƙƙin mutane irin musulunci. Sai dai wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. To wajibi ne jama'a mu kyautata ma iyalinmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisai da yawa faɗa khairukum khairukum li ahlihi, wanda ya fi ku alkhairi shi ya fi kyautata wa iyalansa. Manzo Allah ya faɗa ce ni na fi ku kyautata ma iyalina. Kai ka auro ta kuma ta haifa maka 'ya'ya, to wannan falalan kar ka manta da shi mana. Kai za ka fita ka nema, ita za ta yi maka hidima a gida. Wannan falala ce, kar ka manta da wannan falalan. Shi yasa Allah da kanshi yake faɗa wala tansawul fadla bainakum, kar ku manta da falalan da yake tsakaninku mana. To da haka kyautata mai iyali wannan wajibi ne akan mu. Mu musulmi mu ya kamata mu san haƙƙin iyalinmu. Wallahi.
In ka kula da tarbiyyan gidanka, wancan ya kula da tarbiyyan gidansa, sai a samu unguwa mai albarka, sai a samu 'ya'ya masu tarbiyya. Amma idan kai sakaci, nai sakaci, wancan yayi sakaci, to wannan wahalar kuma kanmu za ta dawo kamar yadda ake gani a yanzu. To Allah madaukakin sarki ya samu dace. Abu na biyu shine tarbiyyansu akan turba ta addinin musulunci. Ka koya ma iyalanka tsoron Allah madaukakin sarki, ba tsoronka ba. Ina ga duk shekara sai mun yi wannan maganar, wannan ma kuma ko insha Allah duk ayin da take da alaka da wannan za mu taɓa. Ka koya musu tsoron Allah ba tsoronka ba. In ka koya musu tsoron Allah ka huta, ko kana nan ko baka nan za su ji tsoron Allah. In ka koya ma 'ya'yanka tsoron Allah, duk inda zaka kai ɗanka karatu ka bar shi ya tafi. Ka koya mishi aƙida mai kyau, duk inda zai je ya aiki ka bar shi ya tafi. Duk inda zaka kai ta karatu, wallahi in ka koya mata tsoron Allah za ta kula da kanta. Amma in dai tsoronka ne to baka nan yanzu, ba tsoronka ba ne to ka kai ta makaranta garin da ba ta ganin kowa, ba wanda ya santa, za ta yi abin da ta ga dama. Ya je inda ba wanda ya san shi zai iya yin abin da ya ga dama. Amma in ka koya musu tsoron Allah ka gama, a ɗora su a tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Don haka wajibi ne mu tarbiyyanci iyalinmu akan tarbiyya ta addinin musulunci. Sai saƙo na uku shine na haɗa shi da na farko, shine ƙoƙarin yin sulhu. Ƙoƙarin yin sulhu, yi ƙoƙari duk abin da aka yi maka ku yi sulhu tsakaninku. Musulmi da musulmi kaga suna rigima akan fili, akan kaza, akan kaza. Wannan ya zalunci wancan, wancan ya ha'inci wancan. Ku zauna ku yi sulhu mana, ku zauna ku daidaita tsakaninku. Haka batun gado, ana samun matsaloli da yawa game da gado a kotunan musulunci, da yawa akan gado, akan gado dai, akan gado. Shi ma fa wannan wanda ya ce zai mutu, kai ma za ka mutu, ba za ka tafi da shi ba. Shi ma wanda ya ƙwace na wani ɗin, shi ma zai mutu, shi kenan. Kuma wallahi duk wanda yake cin haƙƙin wani, Allah maɗaukin sarki ya faɗa, wuta yake ci ma cikinsa akan gado shi ma. Kaga dukkan wannan ya shafi zamantakewa. Sai haɗin kan al'umma musulmi. Musulmi da yawa yanzu babu haɗin kai, babu haɗin kai. Kowa yana jin haushin kowa, wannan yana gaba da wannan, wannan yana hassada da wannan. To haka al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta samu kanta. To amma kuma ba haka manzo Allah ya bar duniya ya bari ba. Sahabban Annabi su ma sun riƙe amana, ba haka suka bar duniya ba. Koyaushe suna ƙoƙarin haɗa kan al'ummar musulmi ne, ba rabawa ba. Daga al'ummar musulmi, in dai kuna so mu ci nasara, wajibi ne mu haɗa kanmu. Ya ishe mu misali ƙasar nan da muke rayuwa, yawa ƙasar da muke rayuwa a ciki, misalai da yawa birjik ga suna, wanda in dai muka ci gaba da tafiya a haka ba inda za mu je. Kullum nasara za a dinga ci a kanmu, ba inda za mu, wallahi ba inda za mu. Bacin su abokan zaman mu ba haka suke yi ba. Mu ne mu zagi wancan, mu aibanta wancan, wancan bai iya ba, wancan. In ka ga ana haka to musulmi ne, musulmi ne. To wajibi ya zanto mu zanto masu haɗin kai. Don haka muna daga cikin al'ummar da Allah maɗaukin sarki ya yabe ta, ce ku ne mafi alkhairin al'umma da aka fitar daga cikin mutane, saboda kuna umarni da kyakkyawan aiki, kuna hana mummuna, kuma kuna imani da Allah Maɗaukakin sarki. To amma wannan sai ya zanto yanzu babu shi a tsakanin al'umman musulmi, ya zanto babu tausayi, sai kaɗan wanda Allah maɗaukakin sarki ya zaɓe su. Ba za a ce duka babu ba, sai kaɗan daga cikin al'umma wanda sun yi kaɗan ƙwarai da gaske. To da haka wajibi ne in dai muna so mu ci nasara to sai mun haɗa kanmu. Sannan sai kira ga al'umma kuma da a yi ƙoƙari katin zaɓe da ake yi, in ba ka da shi ka yi ƙoƙari ka yi, ka yi ƙoƙari ka yi. Wannan shine mutuncinka, shine ƙimarka, shine darajanka, kuma musulunci ya yarda da haka ɗin. Da mu baya ake yi, a cikin mu za mu fitar da mutanen da muka yarda da su guda biyar ko shida, sai su je su zaɓan mana shugaba. Duk abin da suka yi mun yarda. Yanzu kuma kai da kanka ne za ka je ka dangwala. Wannan dangwalawan yana daidai da yadda ake mubaya a da. Kai ne ka je kai ka zaɓa, kai kai kaza. To wajibi ne. To kuma bayan da za ka yi ka zaɓa ɗin sai ka yi katin zaɓe.
Da haka musulmai, kada a dinga barin mu a baya. Wannan abun mu je mu yi. In baka da shi, ka je ka yi. In naka ya ɓace, ka je ka yi, ka sabunta. In yana da matsala, ka je ka sabunta shi. Kada mu zanto kullum mu ake bari a baya, kuma mun cika ihu, mun cika kuka, bacin laifinmu ne. An mana kaza, an mana kaza, an yi kaza, an yi kaza, alhali muna da hannu a ciki. Wajibi ne a tunatar da dukkan wanda ya kai shekara 18, inda bayi da shi yanzu ya kai 18, a sa shi ya je ya katin zaɓe, a sa ta ta je ta yi katin zaɓe. Kar ya zanto kullum mu ne a baya, kullum sai lokaci ya ƙure sai kaga mu ne a layi, mu muke shan wahala. Tun farkon al'amari duka sai ku ai ta bacci a ƙi, sai abin ya wuce tukunna, sai mu zo kuma muna ihu muna da na sani. Daka yana daga cikin abin da muke jan hankalin al'umma shine katin zaɓe. A yi ƙoƙari a je a yi, a yi ƙoƙari a je a yi, wanda shari'a musulunci bata hana haka ba, ba haramun ba ne ka je ka yi. Doka ne na ƙasa, to kuma bai saba ma shari'ar musulunci ba, don haka ka je ka yi. Sannan kuma sai masu shaye-shaye, suma masu shaye-shaye daga cikin al'umma, a cikin mu suke, kuma wallahi mafi yawancinsu ɗin musulmai ne. To don haka wajibi ne a sanya za a yi a janyo hankalinsu, a tafi tare da su, a nisantar da su daga wannan shaye-shayen da suke yi. So da yawa, wasu da yawa an tattauna da su, sai ka ji wani ɗan matsala ne kaɗan ya jefa shi cikin wannan halaka ɗin. Sai ka ji matsala ce kaɗan ya sanya shi wannan. To daga nan ne fa in hankali ya gushe, yana iya yanka ka akan wayarka kawai don ya ƙwace wayanka. Yana iya kisa, ana iya sa shi ya komai. To da haka wajibi ne al'ummar musulmi mu san ya za a yi a dinga janyo su cikin al'umma don a gyara tarbiyyarsu. Mu daina kyamatansu, mu daina kyararsu, mu nuna musu su ma mutane ne, su ma ana son su kamar yadda ake son kowa. Ya za a yi mu yadda za a gyara tarbiyyarsu? Wannan duka wajibi ne akan kowa da kowa. Wannan wajibi ne a kaina da kanka da kanmu ga baki ɗaya. To wa'innan suna daga cikin manya-manyan abubuwa da za mu janyo hankalin al'umma musulmi, wanda kuma aka ɗora ma duk waɗanda suke gabatar da tafsiri a wannan jiha akan su yi magana akan wa'innan abubuwa. Musamman aka zo duk ayan da take da alaka da irin wannan, to a yi ma mutane bayani don a janyo hankalinsu, don mu dawo mu tafi tare mu tsira tare. Wannan abubuwa ne wanda suna mana illa ƙwarai da gaske a cikin addinin, suna mana illa ƙwarai da gaske. Ce ga mutum har mutum, amma kuma shaye-shaye yake. Bacin idan za ka bashi wani irin wani aiki zai iya yi, amma kuma an bashi, an ƙyale shi. Kai tunda ba ɗan uwanka ba ne, ba ɗanka ba ne, ba ƙaninka ba ne, ba kowa naka ba ne, to ya tafi. To kuma in illan kanku zai dawo, abin kan al'umma yake dawowa. To da haka wajibi ne akan mu mu billo da hanya da tsari da za a janyo hankalinsu, a nuna musu wannan abin da suke ba daidai ba ne, a musulunci ya hana. Yana daga cikin abin da kowane annabi ake aiko shi da saƙo. Kowane annabi abin da ake aiko shi daga ciki akwai hibzul aqal, kiyaye hankalin mutane, kiyaye hankalin al'ummarsa. Ka kenan wajibi ne akan shugabanni su kula. Duk abin da zai iya kusan da mutum hankali, to ya kamata a haramta sai da shi, a haramta amfani da shi. Wannan haƙƙi ne na kan shugabanni, kuma haƙƙi ne na al'umma da suke zaune a inda irin wannan abin yake faruwa. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace, Allah Maɗaukakin sarki ya mana jagora, ya ba mu ikon aiwatar da wa'innan abubuwa da kuma gyara su don a tafi tare a tsira tare. A insha Allahu, kamar yadda muka fara wancan suratul Rum, wanda ina ga in ban manta ba mun tsaya ne a aya ta 46, za mu tashi aya ta 47 insha Allah. Malam, bismillah. Na'am. Aya 47 za mu tashi. Walaqad arsalna min qablika rusulan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
ولقد أرسلنا من قبلك رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فانتقمنا من الذين أجرموا وكان حقا علينا نصر المؤمنين.
Na'am, wannan aya mai albarka, bayan Allah Maɗaukakin sarki a baya ta janyo hankulanmu ta hanyar nuna mana ayoyinsa wanda muke rayuwa da su, sammai da ƙasai, saukar da ruwan sama, har ma daga cikinmu, har aure da kake yi sai da Allah Maɗaukakin sarki ya janyo hankali. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Haka Allah maɗaukin sarki ya ta jerowa a cikin wannan ayoyi, wa min ayatihi, wa min ayatihi, wa min ayatihi. Kuma Allah maɗaukin sarki yana yin haka ne saboda ya tsayar da hujja a kanmu, ya nuna mana daga cikin alamomin da ya kamata ka girmama Allah Maɗaukakin sarki da kaza da kaza da kaza da kake rayuwa da shi. Daga cikin alamomin da ya kamata ka girmama Allah Maɗaukakin sarki, ruwan sama da yake sauka, rana da take fitowa, dare da yini da suke zuwa suke tafiya. Kai kanka ka kalli kanka yadda kake da, ba haka kake yanzu ba. To dukkan wannan ayoyi ne Allah Maɗaukakin sarki yake faɗakar da mu don mu girmama masa, mu bauta masa, sannan kuma mu koma mu mayar da al'amuranmu zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, kuma mu gane cewa wannan duniyar ba wurin zama ba ne. Duk yadda ka rayu tsayawar rayuwa, wata rana za ka batta, ko kana so ko baka so, ko ka shirya ko baka shirya ba. To shine Allah Maɗaukakin sarki ya janyo hankalinmu ya ce walaqad arsalna min qablika rusula. Wannan lallashi ne wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya kira al'ummarsa. Manzo Allah har gida yake komawa yayi kuka, yayi kuka saboda al'ummarsa sun ƙi karɓan kiransa, gashi sun dimfari halaka. Har manzo Allah wani hadisi yake ba da misali, ya ce tsakanina da al'ummata kamar wani mutumi ne wanda ya shiga cikin daji a cikin duhun dare ya hura wuta, ga kuma sanyi ana yi, sai ƙwari suka zo suka kewaye wutar. Ka san da daddare in a cikin daji ne ka hura wuta, ƙwari za su yi ta zuwa, da fari da ƙwari da waye duk za su yi ta zuwa don su za su yi ta tsalle su faɗa wurin wutan nan. Ya ce ni kuma na zauna, duk wanda ya zo sai in kore shi, in kakkaɓe su. Ya ce to haka nike da al'ummata, suna dimfarin hanyar wuta, ina ture su, ina tunkuɗe su, ina janyo su kar su faɗa. To su ne hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da manzo Allah ya gani halaka ne ga al'ummarsa sai ya musu bayani. Babu wani abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya san zai halakar da al'umma face sai da ya musu bayani. Babu wani alkhairi da ya san zai sa al'ummarsa su tsira su samu aljanna sai da manzon Allah ya yi bayani. Ba abin da ya rage. Duk abin da Allah maɗaukin sarki ya sanar da shi sai ya sanar da al'ummarsa. So da yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan yi ibada. Yanzu mu ɗauki misalin tarawihi da za a fara yau insha Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi tarawihi shi kaɗai, sai wasu sahabbai suka gani sai suka fara bin shi. Aka zo yini na biyu, mutum ɗaya, biyu, uku, huɗu, ba su da yawa. Yini na uku sai aka ƙara ƙaruwa. Yini na huɗu kuma aka cika masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai manzo Allah ya ki fitowa, sai ya ki fitowa, ya ki fitowa. Saboda me? Shi a haƙƙin shi wajibi ne, amma yana jin tsoro kuma kada a farlanta wa al'ummarsa kuma ba za su iya ba, kuma ba za su iya ba. Shi yasa a yini na huɗu sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ki fitowa. Amma duk da haka sai ya kwadaitar, ya ce duk wanda ya yi tare da liman watan Ramadana, ya tsaya ya yi tare da liman haka haka idan za a rubuta masa ladan ya kwana yana sallah. Suka tambayi manzon Allah, ya manzon Allah, me yasa baka fito ba? Ya ce wallahi ina tsoro kada a farlanta muku ita kuma ba za ku iya ba, ba za ku iya ba. To ka ji bayan da manzon Allah yake son al'ummarsa. Aikin ibada ne amma baya so a farlanta musu kar wani ya kasa ya shiga cikin fushi da azaban Allah madaukakin sarki. Wannan ya nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana son al'ummarsa. Babu wani alkhairi sai da ya karantar da su.
Ba wani abin da zai halakar da su sai da ya nuna musu hanya. To shine Allah madaukakin sarki yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, walaqad arsalna, haƙiƙa tabbas mun aika, min qablika, kafin kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, rusulan, mun aika da manzanni, 'yan saƙo. Akwai bambanci tsakanin annabi da manzo. Annabi da manzo akwai bambanci. Akwai wanda annabi ne kuma manzo ne, akwai kuma wanda shi annabi ne kawai. Wanda yake annabi ne manzo ne shine wanda aka bashi sabuwar shari'a zuwa ga mutanensa. Duk wanda Allah maɗaukin sarki ya bashi sabuwar shari'a, to shi annabi ne, shi manzo ne. Amma annabin da aka aiko su ya jaddada saƙon al'umman da suka gabata ko annabin da ya gabata, to kaga wannan sunan shi annabi, sunan shi annabi, ba za ka kira shi manzo ba. Da haka akwai annabi, akwai ar-rasul, akwai wani duka kuma Allah maɗaukin sarki ya haɗa masa, shi annabi ne kuma shi manzo ne. Kowane manzo annabi ne, amma ba kowane annabi ba ne yake zama manzo. To kaga Allah maɗaukin sarki ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, hakika mun aiko manzanni da yawa kenan kafin kai, wanda mu guda 25 ne kawai Allah maɗaukin sarki ya sanar da mu. Amma annabawa da manzanni suna da yawa. Malamai suka ce sun kai wurin 2000 da wani abu wanda aka aiko. Ila qaumihim, zuwa ga mutanensu, bil bayyinati, da hujjoji, da hujjoji. Hujjoji shine mutum kawai ba zai zo ya ce maka shine wanda ba sai ya baka shaida ai. Yanzu ko gwamnati ne ta ɗauke ka aiki, ai in za ta yi posting ɗinka wani wuri, za ta baka posting letter ai ka tafi. Kawai mutum ba zai zo ya ce ai shi an ɗauke shi aiki, kawai zai zo ya fara aiki. To ina shaidan ɗaukan ka aiki? Wa ya turo ka? Daga ina kake? Ai sai ka nuna alama, ka nuna shaida. To haka manzanni, kowane manzo akwai alamar da Allah maɗaukin sarki ya bashi, dan ya san al'umman shi za su tambaye shi, za su tambaye shi. To wannan alamar da Allah Maɗaukakin sarki yake bai wa manzanni hujja ne, su ne albayyinat, hujjoji da suke nuna gaskiyan annabtansa, gaskiyan manzancinsa, gaskiyan saƙon da Allah Maɗaukakin sarki ya ce isarwa al'umma. Wanda za mu ji misali. To wasu al'ummun sai suka kangare, suka ƙibi, saboda suna ganin wannan bai kai a bashi wannan matsayin ba, bai kai ya zama wannan annabin ba, ko ba shi suke so ba. Kamar dai yadda yake faruwa a wannan zamanin namu, in mutum aka ba shi shugabanci, me yasa aka ba wa ne? Bai cancanta ba. To Allah ne ya bashi, Allah ne ya bashi, Allah ne ya zaɓe shi. Shi yasa ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama din ya sha wahala sosai. Su suna gani ya za a bashi annabi, ya za a ya zama shine annabin da zai yi kira. Wa qalu laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Allah ya ce ahum yaqsimuna rahmat rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhiza ba'duhum ba'dan sukhriya. Allah madaukin sarki ya ce wa qalu cikin suratul Zukhruf, lokacin da muka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama sai suke cewa da wannan Qur'anin an saukar da shi akan alƙaryu masu girma. Shine wasu malamai suka ce Makka da Ɗa'if. Kuma alƙaryu masu girma ma ala rajulin, akan wani mutumi wanda yake mai girma hamshaki, amma kawai sai a saukar da shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kenan bai cancanta ba, bai cancanta ba. Shi yasa wasu malaman tafsirin ƙarshe suke cewa, wasu suna cewa da Alwalid bin Mugira, mutanen Makka suka ce ai da Walid bin Mugira ma aka ba manzancin nan da mun bi shi, da mun yi imani da shi. A Ta'if kuma akwai wani ana ce mashi Ibn Abi Laila, suka ce ai da shi aka ba, saboda yana da kuɗi yana da mulki, shi ya kamata ya zama annabi. To sai Allah Maɗaukakin sarki ce a tambaye su ahum yaksimuna rahmata rabbik, ka gaya musu ya manzon Allah, su ne suke raba rahamar Ubangijinka ko Ubangiji ne yake raba rahamarsa? To shi yasa duk yawanci manzannin da aka aika sai al'ummu su ki karɓan su, kamar yadda yanzu ake yi ma shugabanni ko Ka dinga gani wani ai bai cancanta ba, saboda me wani ma zai zama shugaba, saboda wani me yasa wani zai zama jagora, saboda me yasa wani ma zai zama shine in ya faɗa za a ji, bai cancanta ya haka ba. Akwai irinsu a cikin zamanin nan. To Allah madaukakin sarki ce fantaqamna minhum, irin wa'innan sai muka kama su da azabar mu, muka ɗanɗana musu daidai abin da suka yi ma manzanni. To shi yasa duk mai irin wannan halin ba hali ba ne na addinin musulunci. Duk lokacin da aka ce wannan shugaba ne, to shikenan ka bi shi, ko kana son shi ko baka son shi, mulkin zai kare ko kuma shi zai mutu ya bar mulkin, dole a yi ɗaya, dole a yi ɗaya. Zagi ba naka ba ne, aibantawa ba naka ba ne, kaza ba naka ba ne. To shi yasa Allah madaukakin sarki ya gaya mu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka gaya musu su ne suke raba rahamar Ubangijinka. Allah ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. In suna gani su masu mulki ne, masu dukiya ne, to ai mu muke rabawa, in ji Allah madaukakin sarki. Kuma mun san azzalimai ne su masu gimban kai, kuma muka ba su. Shi kuma wanda yake jin tsoron Allah din muka hana shi, wanda yake bin mu sau da kafa sai muka hana shi. Allah ce mu muke rabawa. Shi yasa kaga ana magana akan manzanci, amma sai Allah madaukakin sarki ya sakko da misalin kanmu ta yadda za mu fi fahimtan abin da aka yi ma manzanni. Ya ce Allah maɗaukin sarki ya ce wallahi mu muka raba rayuwar duniya din muka ba da, wannan ya fi wannan arziki. Allah ya ce me yasa? Liyattakhiza ba'duhum ba'dan sukhriya. Saboda me? Wasu su ɗauki wasu aiki, wasu su ɗauki wasu aiki. Yanzu in Allah maɗaukin sarki ya baka mulki, sai aka ce kai ne zaka ɗinka ma kanka kaya, kai zaka yi ma kanka takalmi, ka haɗa takalmi. To yaushe zaka fito kai ma mutane mulki? Babu lokacin. Kai zaka haɗa saƙa ma kanka hular da zaka sa, kai zaka share gidanka, duka. Sannan kuma sai ka fito wurin mutane kuma kai musu mulki da yaushe? To kaga Allah maɗaukin sarki a komai yana da hikima. To sai ya sanya Allah maɗaukin sarki ya sanya wasu, Allah maɗaukin sarki ya ba su dukiya, ya ba su mulki, kuma ya ɗaukaka su. Saboda me? Su samu inda za su yi musu hidima, su samu inda za su yi musu hidima. To Allah maɗaukin sarki ya ce da aka zo musu da hujjoji, to sai suka ƙaryata. Allah ya ce fantaqamna minhum, mu kuma sai muka kama su da azaba. Kamar irin yanzu yadda Allah maɗaukin sarki in ya ga dama sai ya kama mutane da azaba daban-daban, ta fuska daban-daban, nau'i daban-daban. Sai a ta shiga wahalar rayuwa a rasa me ya faru. Wanda yake abu ne sananne, mun yi bayani dama manzo shine wanda aka yi masa wahayin sabuwar shari'a aka ce isan ma da al'ummarsa. Kuma abu ne sananne, manzanni Allah maɗaukin sarki ya ba su albayyinat, hujjoji, ayoyi daban-daban, kowane annabi daidai zamaninsa. Wannan ya nuna maka Alƙur'ani yana tafiya da zamani, musulunci yana tafiya da zamanin da kake ciki. Kaga hatta annabawan Allah Maɗaukakin sarki, kowane annabi yana tafiya da zamaninsa. Misali daga cikin hikimar Allah Maɗaukakin sarki, muka ɗauki Annabi Musa wanda mun sha buga misali da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko shi. Akwai masu sihiri, akwai masu bori, masu kaza a zamanin Fir'auna. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya bashi sanda kuma hannunsa yana haske, wanda su ba sihiri ba ne, amma alama ce ta nuna cewa shi annabi ne. Da haka lokacin da Fir'auna ya tattara 'yan sihirinsa suka tambaya Annabi Musa, suka ce to kai ne za ka fara jefa sandarka ko mu ne za mu fara jefawa? Annabi Musa ya ce a ku fara jefawa. Suka jefa, mai jefa igiya na yi, mai jefa sanda na yi, shi kuma Annabi Musa yana jefa sandarsa ta zama macijiya duka ta haɗiye nasu. Wannan yake nuna musu wannan annabi ne daga Allah Maɗaukakin sarki. Kaga ayar da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi kenan, mu'jiza da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi kenan. Sannan ga hannunsa yana haske. To kaga sai Allah Maɗaukakin sarki ya tsaida da hujja a kansu, wanda ba abin da za su gaya ma Allah Maɗaukakin sarki in ba su imani ba. Haka aka gangaro kan Annabi Musa, Annabi Isa shi ma. Annabi Isa ya zo cikin mutane waɗanda suka ƙware Wurin likitanci, suka ƙware wurin iya ba da magani. To shi ma sai Allah Maɗaukakin sarki ya aiko shi da bayyana ko bayyinat, hujjoji, wanda shi wanda yake cikin kabari ma sai ya tayar da shi, sai ya samu yumɓu taɓo ya mulmula ya mai da shi tsuntsu, kuma ya busa masa rai kuma ya tashi. Akwai likitan da ya san ma inda ran mutum yake? Babu shi. Ba wanda ya san ina rai yake. Ce wa yas'alunaka anir ruh, suna ta tambayanka game da rai. Allah ce ka gaya musu rai al'amarin Allah Maɗaukakin sarki, ba wanda ya san inda ran ɗan adam yake. To kaga shi sai ya busa ma tsuntsu rai kuma ya tashi da izinin Allah Maɗaukakin sarki, ya warkar da wanda aka haife shi a makaho, ya warkar da wanda aka haife shi da kuturta. Duka wannan aikin, in ma ka ci abinci ka fito ka tsaya a gaban Annabi Isa zai gaya maka, yau miyan kuka da tuwo ka ci, da safe ka ci kaza ka duk zai gaya maka ya baka labari. Har ma a sto ɗinka ma yanzu da a gida ka bar buhu kaza na shinkafa, na kaza, na masara, na da, duka zai baka labari. Kana tsayawa a gaban shi Annabi Isa zai baka labari. Kaga wannan ya wuce sanin likita ko? To wannan hujjoji ne akan al'umma saboda su gane cewa wannan annabi ne da gaske daga wurin Allah Maɗaukakin sarki. Aka zo wurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mutanensa da suke ji da larabci, suke ji da adabi, literature, sun san fasaha, sun iya balaga, sun iya magana da larabci. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce alif lam mim, ba wanda ya san ma'anar alifun da lamun da mimun. Maganar dai da kuke ai daga alifun zuwa ya'un ne alfabetin da kuke magana da su da larabcin. To waye ya san ma'anan alif lam mim guda ukun nan kawai? Allah ya ce a kawo ma'anar. Ba wanda ya sani, babu wanda ya sani. Ko malaman tafsiri kowa sai dai ya ijtihadin shi. A ƙarshe sai ya ce Allah Maɗaukakin sarki ya ba wa kanshi sanin abin da yake nufi da wa'innan haruffan. Babu wanda ya sani, tunda manzon Allah bai fassara ba kuma ba wanda ya isa ya fassara, sai dai ka karanta ka wuce kawai. Ɗaha, Yasin, duk ga su nan. Ƙaf, Sad, duk ga su nan. Ba wanda ya san ma'anar, sai dai ka karanta shi yadda Allah ya saukar ka wuce kawai. Allah madaukakin sarki ya ce su kawo kwatankwacin Alƙur'ani ma suka kasa, su kawo surori 10 suka kasa, su kawo sura ɗaya suka kasa, su kawo aya ɗaya suka kasa. Kuma gashi dai Alƙur'anin da haruffan dai da suka sani ne aka rubuta. To kaga wannan shi ake kira albayyinat. Kaga hujjoji kenan bayyanannu wanda suke nuni akan ashe wajibi ne a gaskata manzanni. To me yasa mutane suke samun kansu a cikin matsala? Shine kaucewa karantarwar manzanni. Ko da ka yi imani da manzo, in baka aiki da abin da ya karantar akwai matsala, akwai damuwa. Ashe wajibi ne duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo mana da shi mai riko da shi, saboda yana daga cikin, in muka duba sigar ayan ma, siyakin ayar, Allah Maɗaukakin sarki ya ce mun aika wa kowace al'umma, kowane annabi zuwa ga al'ummarsa. Shi kuma annabi fa sallallahu alaihi wasallam an aiko shi ne zuwa ga duniyar gabaki ɗaya. Wannan yana daga cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya fifita manzonmu da shi bayan Alƙur'ani. Wa kana an-nabiyyu yub'asu ila qaumihi khassa wa bu'istu ila an-nasi kaffa. A wata ruwayar ya zo amma kowane annabi Allah Maɗaukakin sarki yakan aiko shi ne zuwa ga mutanen shi kawai, amma annabi sallallahu alaihi wasallama an aiko shi ne zuwa ga duniya ga baki ɗaya. To don haka Allah Maɗaukakin sarki a cikin suratul Nisa ko Allah Maɗaukakin sarki ce wa man yuti'i illaha war rasula fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was siddiqina wash shuhada'i was salihin ko wa hasuna ulaika rafiqa. Kaga jinsin mutanen nan in baka samu kanka a cikin ɗaya daga ciki ba to kana cikin halaka. In kai ba annabi ba ne kuma ba manzo ba ne. Allah madaukin sarki da wannan ayar ma wasu malamai suke fassara suratul Fatiha, ƙarshen suratul Fatiha da Allah ya ce siratal ladina an'amta alaihim, Ba kana addu'a ba, kana cewa Allah maɗaukin sarki ka shiryar da mu hanya madaidaiciya har yan wa'inda ka yi ma ni'ima. To su waye Allah ya yi ma ni'ima? Ce ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina. In baka cikin annabawa, wasiddiqin, yi ƙoƙari ka shiga cikin masu gaskiya. Yi ƙoƙari ka shiga cikin masu gaskiya. Gaskiya a magana, gaskiya a aiki, gaskiya a imani. Washuhada, in baka cikin masu gaskiya to yi ƙoƙari ka samu kanka a wurin shahidai, wanda suka je fagen daga suka yi shahada, ko kuma wanda kullum suna tunanin ya za su yi shahada, wanda shahidai suna da yawa. Mafi girman martaba shine wanda aka kashe shi wurin ɗaukaka addinin Allah Maɗaukakin sarki a jihadin da ya cika sharuɗa. In baka samu kanka ba a wasalihin, yi ƙoƙari ka sami kanka a cikin mutanen kirki. Yi ƙoƙari ka samu kanka cikin mutanen ƙwarai, mutanen kirki. To kaga wannan classes ɗin in baka samu kanka a cikin su ba to kana da matsala, kana da matsala. Kaga sai in makai na hisabi, kai makanka hisabi, cikin wanne muke, wanne kake ciki? To su wa'inda suka samu kansu a nan kullum suna gasgata annabawa da manzanninsu. Shi yasa ma aka ce musu siddiƙai. Me yasa Abubakar ya samu as-siddiq? Saboda gaskata annabi sallallahu alaihi wasallam shine zance mafi rinjaye. Ya samu wannan sunan ne saboda gaskata annabi sallallahu alaihi wasallam. Ce wallazi ja'a bis-siddiq wa saddaqa bihi. An yi isra'i da mi'raji da annabi sallallahu alaihi wasallam, Abubakar bai sani ba. Suka zo ƙofar gidan annabi sallallahu alaihi wasallama suka ce an ce wai daren jiya ka je Baitul Maqdis. Manzo Allah ce tabbas, kuma na haɗu da ma wasu annabawa. Daga Baitul Maqdis kuma ka tafi sama ta bakwai. Ce kai, ba mu taɓa ganin maƙaryaci irin wannan ba. Ce bari mu tafi wurin abokin naka da yake taya ka, bari mu tafi mu gani, mu gaya mushi abin da ka ce. Ana zuwa aka kwankwasa ƙofar gidan Abubakar radiyallahu an. Ce ka ji abin da abokin nan naka ya ce wai ya je Baitul Maqdis a jiya, kuma ya je sama ta bakwai, kuma ya gana da Allah Maɗaukakin sarki, kuma ya karɓo salloli. Sai na Abubakar yana buɗe baki ya ce in dai ya faɗa muku kamar yadda kuka ce to haka ne, haka ne kawai. Kaga bai san an yi isra'i da mi'raji da annabi ba, bai haɗu da shi ba, kuma suka zo suka faɗa masa kuma ya gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka ake so mu dinga gaskata duk abin da ya fito ingantacce daga wurin annabi sallallahu alaihi wasallam, mu gaskata kuma mu yi aiki da shi. To sai mu samu kanmu a cikin siddiƙai, ko kuma ka samu kanka a cikin shahidai, wanda masu shahada suna da yawa. Mafi girma muka ce wanda aka kashe su a fagen daga wurin ɗauka kalmar Allah Maɗaukakin sarki. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin shahidai da yawa. Matar da ta rasu wurin haihuwa ko bayan ta haihu ta rasu a cikin nifas, ita ma manzon Allah ce ta yi shahada. Wanda ya nitse a cikin ruwa, wanda gobara ta kashe shi, wanda ciwon ciki ya kashe shi, ga sunan da yawa manzon Allah ya lissafo. To sai kuma mutanen ƙwarai, mutanen kirki, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta mana ishara ko yaushe ka zanto tare da mutanen ƙwarai, ko yaushe wanda kake tare da su ya zama mutanen kirki ne. Domin mutumin kirki ba zai barka ka yi barna ba. In ma baka koyi wani abu ba to ba zai, alal akalli zai hana ka yin barna, ba zai baka kai sabon Allah madaukakin sarki ba. Ko kuma ka koyi abubuwa da yawa. Shi sa manzo Allah ya misalta shi da mai kira ko mai hura ziga-zigi da kuma mai turare. In kana wurin mai hura ziga-zigi ko dai kai kauri ko kuma ya kona ka da wuta. Shi kuma mai turare in kana da shi, in kana tare da shi, in ma bai san maka ba za ka ji kamshi ko yawwa. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma aya ma a cikin Qur'ani, wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar. Kar ku dinga karkata zuwa ga inda suke zalunci, in wuta ta zo sai ta kama ku gabaki ɗaya. To insha Allah saboda lokaci za mu tsaya a nan, sai Allah ya kai mu gobe sai mu karasa bayani wannan aya mai albarka kuma mu faɗi fa'idoji da suke ciki. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Kafin mu karasa akwai sallan tarawihi insha Allah ƙarfe 8 bi iznillah, ƙarfe 8 zuwa 9 kamar yadda aka saba. In kuma akwai wani canji ma za a sanar da al'umma insha Allah, amma dai ƙarfe 8 Insha Allah. Sannan kamar yadda aka saba ba da abincin buɗe baki, to insha Allah yau za a fara bi iznillah. Allah madaukakin sarki ya samu dace.